Tashar Kundin Shahara.
Yana daga cikin aikinmu wato nemo gaskiya da tantance gaskiyar da kuma sanar da mutanen duniya abin da ake ciki. To yanzu sai ku gyara zama domin jin abin da muka zo da shi a wannan karan. Babu buƙatar mu ja muku maganar domin kuwa kusan kowa ya san halin da duniya take ciki a halin yanzu. Yanzu za mu yi magana akan wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen sadarwa, inda aka ga wasu 'yan tsirarin mutane a gurin killace masu cutar corona na jihar Kano suna maganar cewa su fa kawai ajiye su ake yi, amma ba sa ɗauke da wata corona. Akwai magana akan wannan al'amari. Tun bayan ɓulluwar bidiyon muke ta tsammanin fitowar gwamnati domin mu ji abin da za su faɗa. To yanzu dai gwamnatin ta yi magana, sai dai akwai tambayoyin da za mu yi wa gwamnatin akan abin da suka faɗa. Mutane da dama suna zargin gwamnan Kano Ganduje akan cewa kasuwancinsa kawai yake yi da maganar cutar corona, domin kuwa a lokacin da aka fara samun mai ɗauke da cutar, Gandujen ya fito ya yi magana inda yake cewa nesa ta zo kusa. Bari mu tuna muku.
Nesa da muke jin tsoro, to nesa ta zo kusa a yau. Domin a yau mun sami wannan cuta ta coronavirus har ta kama mutum ɗaya a nan jihar Kano, ɗan shekara 75 kuma tsohon ma'aikacin gwamnati. To wannan abun baƙin ciki ne ƙwarai da gaske.
A nan kuma sai Gandujen ya ƙara wata magana, duk da dai ma maganar ta ɗan kwana biyu, wato lokacin da aka ce an samu mutane 37 masu ɗauke da cutar corona a jihar Kano.
Muna da mutum 37 wanda suka kamu da wannan ciwo, ko muna da mutum ɗaya wanda Allah ya riga ya karɓi ransa. Sannan muna faɗakarwa da juna abubuwan da ya kamata a yi domin kada a ci karo da wannan ciwo. Sannan kuma muka ɗau mataki na magani. Matakin nan na magani shine na farko a duba mutum, a ɗauki samfur daga jikinsa, wato samfur daga cikin bakinsa a hanyar makogoro. Dama wannan ciwo inda yake bi kenan. Idan an kai an duba an tabbata mutum yana da wannan ciwo, to mun ƙirƙiro mun yi wurare manya-manya guda uku inda za a kai wanda yake da wannan ciwo domin a duba lafiyarsa har kuma Allah ya ba shi sauƙi. Akwai kwanar Dawakin Kudu, muna da gadaje 70. Akwai kuma asibitin nan na Muhammadu Buhari, muna da gadaje 100. Sannan a Sani Abacha Stadium muna da gadaje 500.
Kana ji ko?
Eh.
Gaba ɗaya family ɗina a ce kana tare da iyalinka ba wanda
A ce ba wanda ya kawo sai kai kadai. To ni yanzu wai tsaya, wai ga kurewa, wai ni yanzu da nake cikin gidan nan gashi wai ban da ita. Kuma ni ne wai a depot ɗinku. Ka ga yadda suke saka kayan leda suna shigowa gurin ku.
Bari kai ka ba da nisa ba. Suke sun je duk ƴan gidanmu sun zo an musu test tun da na fara rashin ni farko da ina zazzaɓi da ciwon kai. Ba inda nake zama sai akan ciwon ba.
Amma ni ka seta min layuka mana na yan gidan rediyo mana in kira su musu wasu mutanen nan. Ni da page ina zan yi amfani.
Ma'aikatan gidan rediyo sun fi 10 a wannan wayar.
A'a, me zafi zaka ban guda ɗaya.
Ina da na VOA Hausa, ina da na BBC Hausa, ina da na Freedom Kano.
A Freedom ƙyale su, na suna da Nasiru Zango, Nasiru Zango ba zai iya ba. Tsoro ke.
Ina da na Jigawa, duk ina da su.
Ni ina jin da BBC Hausa.
Akwai Mahmud Kwari, ina da na wannan.
Ka dai duba dai ka ban mai zafi kwada.
Kuma shi fa wannan bidiyon da kuka gama gani shi ne gurin killace marasa lafiya. Kuma ya fita ne a jiya, wato lokacin da ake ta cewa akwai masu ɗauke da cutar a gurin killace marasa lafiyan da suka kai har mutane 73. To babbar tambayar a nan ita ce, wai ina duk tarin marasa lafiyan da ake ta yayatawa? A kan hanyar mu ta neman labarai, mun ci karo da wani bidiyo na Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Bari ku ji abin da malam yake cewa.
Su ma masu kangama abin fiye da kima duk business ne. Za su karɓi kuɗaɗe daga hannun abin ɗin lafiya na duniya. In ka ce kana da shi sai a ta turo ma kuɗi. Yasa kowa yake so a ce akwai a jiharsa ko a ƙasarsa saboda irin kuɗin da zai ba san ko musifa ba ce. Duk abin da babu shi kakka ce akwai shi.
Duk abin da bai zo maka ba, kai addu'a Allah ya takaita shi a inda ya faru, kuma Allah ya kashe abin. In sabo ne, mun tuba, Allah ya yafe mana.
Yanzu kuma bari mu sa muku bidiyon Salihu Tanko Yakasai, mai magana da yawun gwamna Ganduje. Bari mu ji abin da ya ce.
To, dangane da WhatsApp da bidiyo da ake ta yadawa magana cewa wai mutane lafiyarsu kalau, ba su da cutar coronavirus, wato COVID-19. Ya kamata mutane su fahimta cewa ba ma a Najeriya kaɗai ba, a duniya ga baki ɗaya ana magana ana samun mutane da yawa da za su kamu da cutar corona ba tare da sun nuna wasu alamomi ba na rashin lafiya. Kusan da yawa suna kamuwa da ita su warke ba tare da sun samu wasu ciwo ko rashin lafiya ba. Kuma musamman mu a Najeriya, masana suna magana cewa kusan kashi fiye da 80 na cikin adadin wanda suke ɗauke da ita corona babu wani alama ta rashin lafiya da makamantansu. Saboda haka za ka iya kamuwa da ita ka warke ba tare da ka yi rashin lafiya ba. Amma matsalar shine idan ka ɗauki da kana ɗauke da ita, kana tunanin cewa lafiyar ka lau, kana yawo, za ka je ka saka wasu kuma wanda su ba lalle ba ne ƙwarin jikinsu ko garkuwar jikinsu ta zama na cewa ta kai taka ƙarfi yadda su ma za su iya yawo kamar yadda kake yawo ba tare da sun kwanta da rashin lafiya ba. Kuma sanda za ka je ka saka wani mai tarihin cuta daban-daban ya kamu, ya ɗauki cutar na wadda takan iya zama masa illa a gare shi, ba sani za ka yi ba. Shi sa ake ta gaya mutane cewa wai so ake a ce sai an kallace mutane ta ƙarfi da yaji ba. Idan dai har aka gwada ka aka tabbatar, kuma gwajin nan sai an kai Abuja an tabbatar da shi tukunna sannan ake sanarwa da mutum. Ba wai kawai gwamnatin jiha ce take yanke hukunci ita kaɗai ba. Ita kanta gwamnatin jiha, su hukumar NCDC su suke sanar da su cewa wannan case ɗin positive ne ko negative ne kafin sannan a kira mutum a sanar da shi. Sannan kuma duk duniya an sha bayani tun kafin ta zo Najeriya cewa cutar nan ba magani. Kowa da ka gan shi zai yi ya warke ne ba tare da ya samu wani, ba tare da wani takamaimai magani na maganin ta ba da za a bashi. Akasari yawanci abin da ake a duniya shine a baka abubuwan da za su gina garkuwar jikinka, wato immune system ɗinka, kamar shi yana ga antibiotics ne da makamantansu, ko shi vitamin C da ake ba mutane domin ya ɗan ƙara immune system ɗinka, ka samu kana da ka samu ƙwarin jiki kai fighting wannan disease. Saboda haka ba ta da magani. Ko ina ka je a duk duniya ba wani magani ake baka maka warke, sai dai a baka iya abubuwan da ake ganin cewa zai inganta garkuwar jikinka. Saboda haka mutane ya kamata su fahimci wannan, kuma su fahimci cewa muna cikin wani yanayi ne a Najeriya baki ɗaya, a duniya baki ɗaya, da dole a kiyaye, a san abubuwan da ya kamata a yi domin Allah ya taimake mu a bar nan kar ta yaɗu ta zo ta kai illar, ta kai matsayi ko level ɗin da zai zo ya zama na cewa an fara shiga halin haula'i kamar yadda muka ga wasu ƙasashe sun shiga. Da fatan za a kiyaye, kuma za a ci gaba da wayarwa da mutane kai akan waɗannan abubuwa. Ba za a gaji ba, ba za a fasa ba. A fahimta ce kala-kala, dole sai ana yi ana wayarwa da mutane kai domin su fahimci yadda lamurka yake har Allah ya sa mu samu wanye lafiya. Assalamu alaikum.
Wannan dai rahoton BBC ne da suka wallafa jiya, inda suka samu daga hukumar NCDC, inda rahoton yake cewa masu ɗauke da cutar corona da suke jihar Lagos sun kai mutane 430, wanda suke a jihar Kano kuma sun kai mutane 73. Sai dai amma ba mu ga mutane 73 ba a gurin da ake killace marasa lafiyar na jihar Kano.
Mu kori jahilci a ƙasar Hausa.
To tambayar mu ta ƙarshe a cikin wannan labari ita ce, shin wai ina mutumin da ya fara kawo cutar corona cikin jihar Kano? Shi ma ba mu ƙara jin ɗuriyarsa ba. To Allah dai ya kyauta, amin.
Karatu ba